Tana zuwa ne sanadiyar laifi da ake wa Ubangiji. One, idan ana wa Allah laifuffuka, Allah maɗaukin sarki kan kawo mutane yunwa. Idan ba a cire zakar dukiya, Allah yana jarraban mutane da yunwa. Idan aka samu mugayen 'yan kasuwa, yunwa tana shigowa al'umma. A lokacin da mutane abinci ya fara yin baya a hannunsu, ba a kaka ba, a lokacin da mutane damuna ta fara tunkarowa, abinci ya fara yin baya a hannun mutane, kuma sai a samu wani matsiyaci ya dinga zuwa kasuwar ƙauye yana siya abinci yana sawa a rumbu, ba zai ci ba sai damuna ta yi, saboda ya ƙara sa abincin ya yi wahala, ya yi ƙaranci don ya ci riba yadda ran shi yake so. Ya gama tarawa, ba zai cinye ba, zai mutu. Daga shi sai farin alawayyo za a je a jibga shi a rami. Inda ɗan adam yana hango wani abu da ke gabansa, wata dukiyar wallahi ba za a tara ta ba, dan akwai kun da kai ka tara ba za ka iya cinyewa ba. An gane wasan nan? Akwai wanda shi ma ya san kuɗin da tara ba zai iya cinyewa ba, amma saboda zalama da rashin wadatar zuciya ba zai haƙura ba. Idan Allah ya baka biliyan 1, miliyan 1000, idan kullum za ka kashe 250,000, a duk kwana 4 ka ci miliyan 1, a duk sati ka ci miliyan 2, sai ka yi shekara 12 kafin kuɗin ya ƙare. Calculate. Miliyan ɗaya ɗaya har sau 1000 fa. Amma wani fa yana da trillion, miliyan dubun ma, biliyan ɗin ma sau 1000. Kuma hakan kuma ƙara nema yake yi. Ya Allah. To Allah zai jarabi mutane da yunwa. Idan aka samu irin wannan, su ma suna triggering yunwa ta zama ta yi tsananci a cikin al'umma. Sannan Allah yakan kawo yunwa ta hanyoyi da yawa. Hanya ta farko, akan iya samun ɗaukewar ruwan sama. Sai an shuka amfani, ruwan sama kamar ya taho sai ya ɗauke. Ɗaukewar ruwan sama yana sa a samu abinci kaɗan. Aka samu abinci kaɗan, demand ɗinsa ya yi yawa, abincin kuma bai da yawa, yunwa tana shiga al'umma. Abu na biyu, Ubangiji yana iya bari sai amfanin ya nuna, ana jira a girbe, Allah sai ka ruwa ambaliya ta cinye gonannakin. Duk Allah yana azabtar da bayi da haka. Ubangiji na azabtar da bayi kamar da malami yake faɗa a cikin littafinsa, yake cewa idan amfanin gona ya ɗauko nuna, ya zuba 'ya'ya, masu gona suna ta murna, Allah sai ya kawo wata iska duk sai ta jefar da amfanin, kuma Allah ya yanke tushen roots ɗin duk, Allah sai ya yanke. In jijiyar bata yanke ba ai zai nuna ai. Allah duk sai ya kada amfanin kuma ya yanke jijiyar. Wani kuma Ubangiji zai ba ku amfanin gashi na a sama barcak, masha Allah, amma sai muku giran tsuntsu. Ai giran tsuntsu ma? Okay. Gashi nan amfanin a sama, ga ƙwayoyin ana gani, amma cikin shi dusa ne, empty. Ga abin kana kallon shi, in hatsi ne kana kallon hatsin, idan dawa ce kana kallon ta, idan masara ce kana kallon ta, idan kuma kana, amma cikin shi empty. Idan Ubangiji ya so yana yi jarraba ku da wannan, ga amfanin kuna kallo, amma cikin shi ma datti ne, ba zai amfani ba saboda ƙarancin ruwa ko ruwa ya masa yawa. In ruwa ya amfani yawa, masana suka ce shi ma yana iya lalata abincin. Da haka wannan lissafin na abu ya zama daidai daidai, idan Allah ba zai jefa al'umma cikin yunwa ba, duk yana hannun Allah. Allah sai ya ba ku ruwan ku ce masha Allah, amma Allah ya sani jarraba ku zai da wannan ruwan. Yunwa tana zuwa ta duk irin waɗannan factors ɗin. Yunwa tana zuwa wajen yawan al'umma, abin da suke samu na ci kaɗan, wannan ma yana kawo yunwa.